Wato jama'a, ta kai ta kawo fa, sojojin Bani Yahudu, wato ƙasar mamaya, sun rasa inda za su sa kansu a yanzu. Inda suke wa yaƙin ma, suke ƙoƙarin su kare ɗin ma, su kansu 'yan ƙasar ba sa son su, jifan suke idan suka shiga cikin gari. Barantana kuma an kai su filin yaƙi. A ɗazu-ɗazun na aka hango wani faifayin sojojin dakarun mamaya inda suka shigo ta cikin wasu garuruwa, in ce ta cikin gari, tsakiyar gari, inda za ku ga al'ummar, za ku ga jama'a, wato Yahudawa, suna bin su, suna jifan su, suna ce musu kafirai, ba ku da, wato kafirai, ba kwa son zaman lafiya, kuna jawowa kullum ana kashe mu, kun hana mu zauna lafiya, sannan kun ƙi ku bari ƙasa a yi zaɓe mu kawo wanda zai yantar mana da ƙasar mu. Mu dama mun tabbatar da cewa ba za ta yantu ba, amma dai abin da suka faɗa ɗin shine muka zo mu gaya muku. Suna jifan su, suna dukan su, a ƙarshe dai sojojin nan ta kan suka yi. Wannan kaɗan daga cikin abin da yake faruwa da su a cikin gida fa. A yanzu haka ba su isa su ɗauki ayarin motoci ko kuma ta kafa su shiga cikin gari ba, ko kuma hanya ta biyo da su ta wani gari, sai kaga ana jifan su kamar yadda 'yan gas suke jifan su, inda suka ce ba abin da kuka iya in ban da zalunci. Wa'annan sojojin, wannan mutanen gari ne suke faɗa fa, civilian ne suke faɗa, suka ce ba ku iya komai ba sai zalunci, saboda mu yanzu mun riga mun gano ku mugayen azzalumai ne, ba za ku iya kare kanku ba ma barantana ku kare kanku, ba za ku iya kare kanku ba ma barantana ku kare mu. Kun je kun sa mu cikin masifa, kullum kun hana mu kwanciyar hankali, kun hana mu ƙasar mu ta zauna lafiya. Amma idan wajen zalunci ne, kun iya ku je Gaza ku kama wanda kuke so, ku kashe wanda kuke so, amma ba ku iya ku kai hari wajen mazaje ba, wajen fito na fito, sai kun ga kuna guduwa, kuna cewa ba kwa son yaƙi, kuna ajiye yaƙi. Sannan mu kanmu kun kasa kare mu, kuma kun ƙi bari ƙasar mu ta zauna lafiya. Ana bin su, ana jifan su, ana jifan su, sun rasa yadda za su yi. A yanzu dai za a iya cewa an gane sojojin ƙasar mamaya ga baki ɗaya a yanzu ta rasa gane kanta. A waje ba farin jini da ita ba, a cikin gida ba farin jini da ita ba, sannan zaluncinta ya fito ƙuru-ƙuru. Su kansu 'yan ƙasar ba sa san abin, amma an sa su dole ne sun yi. Suna cewa ku zauna lafiya, a yi zaɓe, mu zaɓi wanda zai kawo mana zaman lafiya, a zauna lafiya a cikin aminci. Kuma mun san da wannan ba zai taɓa faruwa ba. Yanzu dai gashi nan kuna gani, duk inda suka bi abin da ake musu kenan. Duk inda kuka bi abin da ake musu kenan. A yanzu ta kai ta kawo, sojojin ƙasar mamaya idan za a ɗauke su yaƙi, idan aka ce musu Labanan ne, wallahi ba sa tafiya. Daga masu kashe kansu, kaga duk abin da za ga soja ya sha fauzin ya mutu ko ya harba kansa, ko kuma daga masu ajiye kaki sai masu kashe kansu. Amma idan aka ce za a tafi kudancin Jordan ne, ko kuma za a shiga Palestine ne, da gudu za ku ga suna tafiya, ko kuma za a shiga Iraki ne, da gudu za ku ga ana tafiya. Saboda me? Saboda wajen sun san da cewa yana da aminci, ba wasu ba sai riga sun kakkance wajen, su suke da yaƙi a gurin, za su iya kashewa ba abin da za a yi, za su iya rusa gidaje ba abin da za a yi, kuma sannan sun tabbatar da cewa babu wasu wanda za su kawo musu hare-hare, babu 'yan taurin kai wanda za su kawo musu hare-hare. Amma daga zaran an ce Lebanon, zaran an ce Jamhuriyar Musulunci, zaran an ce Iraki, za ku ga ba sa so. Kuma 'yan ƙasar sun gano cewa ba za su iya kare kansu ba, barantana ma su kare su. Ba za su iya kare kansu ba. Sojojin da ake cewa sun fi kowane sojoji daraja, barantana su kare kansu. Yanzu haka kuka suke yi, sun ƙi barin su zauna lafiya, kuma sannan sun ƙi kare, sun ƙi kare kasarsu. Hare-harensu da wato da makamansu bai daɗaɗawa a ƙasar amfanin komai ba. Yau Jamhuriyar Musulunci idan ta ga dama, dugu-dugu za ta yi da ƙasar. Yanzu halin da suke ciki kenan, sun rasa yadda za su sa kansu. Amma idan aka zo ɓangaren waɗanda aka zalunta, aka tattake su, aka hana su komai, aka haɗa da munafukan makota wanda suka hana su komai, sai kaga da gudu suna tafiya, da gudu suna tafiya. Amma idan aka ce wajen hare-hare ne, ko kuma za a ka ƙasar hare-hare, da su da 'yan ƙasar gabaki ɗaya ko kuwa shiga rami suke yi. Asirin su ya tone yanzu. Duk wannan abin da kuke gani a baya famfama ne, babu abin da suka iya, matsorata ne, ba su iya komai ba sai zalunci, sai dai wanda suka tabbatar da cewa sun tauye, sannan za su zalunce shi. To Allah ya sa mu.
Wato Amurka ta fito ta yi ikirarin cewa tana tattaunawa da Iran game da cimma matsaya kan Strait of Hormuz, yayin da Iran ta fito ta karyata. So abin yana ta ɗaure mutane kai, menene gaskiyar lamarin? Wasu geopolitical analysts suna fitowa akan cewa Amurka tana ikirari, wasu kuma suna fitowa su ce Iran ta fito ta karyata. Mutane sun rasa me yake faruwa. Wato abin da zai baka mamaki shine, a duk wannan a maganar da Amurka take fa, ita nufinta da take tattauna da Iran shine Oman tana tattauna da Iran, ka gane, yayin da kuma ana samun ci gaba a tattaunawa, amma kuma Oman tana tattaunawa ne bisa matsayin yadda za su yi haɗu tare domin gudanar da Strait of Hormuz, saboda Oman ta fahimci cewa an kai gaban da yanzu ko ta goyi bayan Yahudawa akan cewa ta tsaya tsaka-tsakiya, alamu sun nuna, dukkan alamu sun nuna Iran za ta mallake Strait of Hormuz a ƙarshe. Saboda haka gwara su zo a dama da su. So Amurka sai take ikirarin cewa tana tattaunawa da Iran. Ita a tunaninta shine su suna tare da Oman. Ka gane lissafin?
So Oman ne take tattauna, Amurka tana ikirarin cewa Oman tana representing ɗinta, wanda ka abin yayi wani iri. Ka gani? So Amurka ta fake ne kawai domin ta ba mu 'yan ƙasan ta hope da wasu abubuwa. Bari ka ji matsala. Magana yanzu ba ɓoye-ɓoye ne ko jita-jita ba. Amurka, they are out of ammunitions, ka gane? Makamai sun ƙare musu. Missiles ɗinsu da suke kai harare, defensive missiles ɗinsu, wato interceptors ɗinsu, duka sun ƙare. Ya yi low, very low, ana maganin low. Ka gane? So hakan ya zama barazana. To ya zo musu a gaban da in suka nace da faɗan, yaƙin zai escalating. Ka gane point? Iran ba za ta jura a ci gaba da irin har-haren da Amurka take yi ba. Ta gwammaci a escalating, yaƙin ya faɗaɗu. Shi yasa da suka yi barazanan kai power plant, desalination plant, Iran ta ce to dukkan yankin Middle East za su tafi blackout, hatta Isra'ila, ba wai an ware ta ba. So Amurka cannot afford wannan abin, saboda idan yaƙi ya escalating a gaban da ba su da makamai, akwai ƙalubale. Idan ba ku manta ba, Donald Trump tun ran Asabar ya dakatar da kai harare, amma Iran sun kai hari, sun kai Jordan, sun kai Egypt, sun kai Kuwait a dare a jiya. Haka ya nuna maka kuma duka Amurka ta kasa martani akai. Kan lissafin? To Iran tana ganin ta riga ta yi nasarar yaƙi. Me kake tunanin zai faru lokacin kafin ma alamu su nuna ta yi nasara? Ka ga yadda ake fafata da Iran, balantana a gaba da take gani. And bari ka ji the most crazy part of all these things, ka gani? California state ne guda ɗaya a cikin Amurka. Ka gani? Kamar a ce maka Katsina State ne a Najeriya. So ka raba tattalin arzikin California gida bakwai, ka kasafta shi gida bakwai, ɗaya, biyu har guda bakwai. Kashi ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan shine tattalin arzikin Iran gaba ɗayanta. Yallaɓai, a misali da zan baka, kamar a ce gwamnatin tarayyar Najeriya ne take faɗa da Daura local government a cikin Katsina. Like based on tattalin arzikin nake muku magana kenan. Tunda ayin ka lura, Daura ta fi Abuja tarihi. Ka gane? Ta fi ta tarihi. So just imagine, kana tunanin yau idan kana faɗa da federal government tana faɗa da Daura, ta kasa yin nasara akan Daura, kana ganin za ta iya gaya wa su Bauchi State, su Kano State, su Kaduna State, su Lagos umarni kuma su bi? Idan har kin kasa yi da Daura, ka gane maganar matsalar? Balantana kuma ka shiga saka wa Niger doka ko kuma wani South Africa, ka gane, ko wani Burkina Faso. Ka gane matsalar da Amurka take ciki kuwa? Idan kin kasa cimma da Iran, wanda tattalin arzikinta kashi ɗaya ne cikin bakwai na wani state ɗinki, kika kasa fafata kifar da ita, me kake tunanin zai faru ma sauran countries ɗin wanda suke ganin sun fi Iran ƙarfin tattalin arziki? Misali irin su Rasha, irin su North Korea, ba ma North Korea ba, sorry, irin su Rasha, su bara ma ka zo maganar China ba, hauka ake. So clearly Amurka bata standing chance na faɗa da China ba kenan a future. Ba wai na raina Iran ne wannan misalin ba, ina kwatanta ma ta fiskan tattalin arziki ne. Ka gane lissafin? So Amurka mutuncinta gaba ɗaya da kimanta wanda ake tsoro, wanda da shi take controlling ƙasashen duniya, ya riga ya samu matsala. Kuma hakan yana nufin cewa ƙarshen daular su ta zo kenan. Abin da yanzu yake faruwa, ka gani, Amurka yanzu tana declining, power ta already ya declining already, ba ta da ƙarfin da ake kallanta da shi. Yanzu problem ɗin da suke facing shine kar su nace kuma ya zama sun collapsing. Ka gane lissafin? Yanzu in ka ajiye dumame, yallaɓai, bai gama ɓaci ba, ka dumama shi da shaf shaf ka ci, normal ne. In ka sake ɓaci, bare ciwu ba. In suka sake suka collapse, ta ƙare musu. Ka gane lissafin? So Allah ya samu. Kuma ka gane abin da zai baka mamaki, da safe zan sake bidiyon nan, ka gane, da dare ne shi, da safe dan sake. Kuma a daren nan Donald Trump ya sake yin barazana. Kar ka manta shekaran jiya yayi barazana ma Iran ne ta kai hari cikin Kuwait. Barazana kawai yayi saboda Iran tana so ta cire masa wannan mentality din da yake ta ciki a kansa cewa zai riƙa musu faɗin da barazana. Su ya gane suna da izza yanzu, su ba karamar ƙasa ne da zai musu wannan abun ba. Like Iran ta fahimci haka, wanda a baya mentality din ba haka yake ba, ka gane? So yanzu yau ya sake fito ya musu barazana, za mu ga me zai biyo baya. Gobe, jibi zai yi martani ko ni dai abin da na sani, ko da yayi martani, yayi martani ne da kaɗan daga cikin makaman da suka rage musu, wanda kuma ba zai yadda yaƙin escalating ba. Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Ba zai yadda ba a wannan position din. Ko da yaƙin nan zai escalating ko kuma ya fi haka faɗaɗa, in kaga Amurka ta shiga yaƙin nan, to tabbas kifewanta ya zo ƙarshe ne by 2027 insha Allah. Idan kuma ta ki faɗa ma yaƙin nan, to za su tafi hutu mai tsayi. Wannan hutun kuma, idan har za a yi sulhu a Strait of Hormuz, ina mai tabbatar maka Iran za ta ce Amurka ta bar yankin Middle East gaba ɗaya. Ai in kun lura, kwanaki da ake sulhun abun bai kai haka ba, saboda Iran tana ganin Amurka has something da at least tana kan ganiyarta da ƙarfi, ana fafatawa ne. A yanzu kuma clearly mun san cewa ba za su iya fafata da mu ba. Me kake tunani zai faru? Ku tattara ku bar Middle East. Har ta Gulf State din su Saudi Arabia su ina, sun san Amurka ba za ta iya kare su. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.